Ɗazu wani bawan Allah ya zo ya same ni, ya ce min dan Allah in saka bayanin nan cikin karatu. Mace ce ya zo ya aure ta, kuma auren fa ba na tsammanin ko wata 3 yayi. Ta taɓa yin aure dama. Eh, Malam Shaibu, kakkai shari, kakkai shari da ta haƙiƙi da tashiri. Wallahi malam gida ya zo ya same ni ya ce da Allah ga problem ɗin da ya faru, amma dan Allah yana so in saka abin nan a cikin karatu. So mun sha faɗa cewa daga cikin asbab ɗin da yake sa kaga mata suna da alaƙa da wasu mazajen, akwai rashin kulawar mazajen, in ma ta fuskar abincin da za su ci, ta fuskar yanayi na rayuwa, ko kuma ta fuskar ajiye matan ba a da lokacinsu. To wannan karan sai muka samu akasin haka, don galibi kyasa-kyasan da muka fi samu wannan shi ya fi yawa. In an samu alaƙoƙin, in ka bincika sai ka samu ko dai namiji ya ajiye mace ya tafi ya batta bai da lokacinta, ko kuma ka samu a'a gata amma kuma nauyin da ya kamata ya ɗauka ya sauƙi ya kasa. To wannan sai ya zama yana daga cikin asbab. Ya ce lokacin da ya zo ya aure ta, tana aiki, tana da ɗaya da suka rabu da wani, sai ya ce ta zauna ba sai ta aiki ba, zai mata albashi 20,000 duk wata zai bata, a daidai lokacin da wancan aikin 60,000 take ɗauka. Amma kar kumanta ba ta da aure. Kuma menene dama manufar da yasa take yin aiki? Ba don ta kare mutuncinta ba? To an auro ki, an ajiye ki a gida mai kyau, kina da abincin safe da na rana da na dare da duk bukatunki na rayuwa an ɗauka, duka an ɗauka. Hatta ɗan nata guda ɗaya ko ƴan nata guda ɗaya shi ya ɗauki nauyin zai ci gaba da biyan kuɗin makaranta. Ya ce to kuma ba ita kaɗai ba ce matar, ita ce ta uku. Ya ce to abin da ya fara noticing na matsala shine in yana gidan, in za ta yi waya zai ga ta yi ƙasa da wayanta loɗin, ita kanta sai ta kara wayar da gaske sannan zai gane cewa ana waya. So daga nan ne ya fara bibiya. Ya ce ranan nan a ya fita sai dawo lokacin da bai yi tsammanin ba ta yi tsammanin zai dawo ba. Ya ce daidai ƙofar gidan shi yana zuwa kawai sai ga mota da tinted an fita. Yana shiga cikin gidan sai ya gabata nan, sai ya fito, sai ya tare mai mashin, sai ya ce abu motar. So da aka bi motar, tunda bai san kowaye ba, ba shi da hujja, ya dai ɗan yi ƙoƙarin sawa su jira wasu mintuna kamar 8 haka. In faɗa muku nihayatul matsab daga ƙarshe ya gane cewa matar shi ce a cikin motar wannan ya ɗauko ta. Shikenan dawowa gida da zai yi, dan garin ja'in ja har ciwo ya ji, ya sa an kama wancan an riƙe shi, ya ce a kai mai shi police station saboda wai ko an ɗauki doka a hannu ne ko menene. Bayan an kai shi police station, shi wancan fa da aka kai sai ya sa aka yi rahoton ɗin mijin cewa a zo a damƙe shi. So ababe irin waɗannan, abin da zai ba ku mamaki cikin bayanan da yake faɗa mu, wallahi malam ababen sun wuce duk yadda kuke tunani. Ya ce min ya bibiyi abin nan ɗinta na Facebook, ya ce wala ya samu tana da alaƙa da mazaje sun fi 20, kuma kuwa kwanciya ke da ita. So yanzu cikin kyasa-kyasan shi wannan ya ce abin da Allah ya taimake shi da shi, da aka je police station a baya ya santa a matsayin ba matar aure ba ne. Ya ce wallahi tallahi ita ta faɗa mai ba matar aure ba ne, kuma ga chat ɗinsu na ƙarshe. Kuma har yanzu ɗin ma da mijin ya zo ya gan shi bayan da ya ware, ga chat ɗin ƙarshe da take rubuta ma shi wannan ɗin, tana cewa ba fa mijinta ba ne wannan, kawai takura mata yake yana bibiyar ta ba.
Bayan ya kama tan, wai ba mijinta ba ne, wai bibiyarta kawai yake. Ya faɗa min cewa gaskiyar magana da ran shi ya ɓaci kan ya same ta, ya gabje ta yadda ya kamata. Ya aka yi? Eh, wallahi malam, faɗa muku sai da ya nuna min tana da alaƙa. Yanzu haka ya faɗa min cewa ka abubuwan malam ba kyau, ba kyau malam. Wallahi malam, sai da ya zo ina faɗa muku wannan fa yau mutane difference daban-daban. Wallahi malam, gashi ta yi chat video call da su da muryarta da komai, ta ɗauki tsirecinta ta tura, an ɗauko an turo mata. Kuma duk da aka gama wannan, wallahi malam, sai ya faɗa min cewa daga cikin problem ɗin akwai mahaifiyarta, wanda ita ta ɗaure ma yarinyar gindi, ta riga ta mayar da ita asset kawai. A hakan ma sai da ya kama ɗin shi kanshi so ake a lallaɓa shi zuwa wani lokaci a rabu, rabuwa ta mutunci, saboda da za a yi auren ba hatta kayan ɗaki da komai fa shi ya mata ba. Ku fahimci wannan ne? A aiwa ma zalamuna ko kuwa? So shekaran jiya a karatun da na yi wa mata ranar Alhamis, na tambaye su, na ce musu, tsakaninku da Allah, yanzu maza na kuka da mata, mata na kuka da maza, tunda duk da aka taru fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamunahu. Sai na ce musu, shin maza ne laifinsu ne ko mata ne laifinsu, ko akwai inda mata suke da laifi, maza suna da laifi? Sai suka faɗa da kansu, suka ce akwai inda matan suna da laifi, mazan suna da laifi. Sai na ce to mu haɗa tsakaninku da Allah, da mazan da matan, suwa suka fi rashin kirki? Ka je ka saurari karatunmu na ranar Alhamis da nake wa mata. Su matan da kansu suka faɗa, suka ce wallahi malam, mun fi rashin kirki. Sun fuwa ai da kansu. So in baka san mace ba, ita za ta yi zalunci kuma ta zo ta fashe da kuka ta ce an zalunce ta. Kun fahimci wannan issue din? Ta yi me? Ta yi zalunci. Na ga wata magana da wani mutum yake faɗa cewa wato mace, maganar da yake faɗa cewa almar'atu ira adadatul khiyana, idan mace ta yi nufin ta ha'inci, ya ce lam yamna'aha alfu jidarin, in ka sa mata bango 1000 don su yi mata katanga, wala ba za su hana ta ha'inci ba, sai ta yi. Almar'atu idza aradat al-khiyana lam yamna'aha alfu jidarin, katanga 1000 wallahi ba zai hana ta. Yace amma wa in aradatil wafa'a, in kuma ta yi nufin cika alkawari, sai ce lan yi guriha jaishan minar rijali, ko rindina ta sojoji wala ba za su ruɗe ta ba. Haka mace take. To sai na tambaye su, na ce ya karatun yake? Su da kansu suka faɗa, suka ce to shi yasa sai na ce musu daga cikin kusakuran da kuka yi, na ce ku kun zauna a wannan zamanin kuna jiran wasu maza sun kula da ku. Na ce shi fa namiji bai kula da mace ba, kula ake yi da shi. Ban sani ba ko kun gane karatun nan. Anya kuwa? To su ma na masa karatun dalla dalla, na ce namiji kula ake yi da shi, ba kula yake yi da mace ba. Sai na ce musu a nan gurin a cikinku duk wacce take da ɗa namiji, na ce don Allah ta tsaya ta gani da kyau, uban shi ne ya kula da ɗan ko ita ta kula da shi? Sanda ka taso da kowa da baban shi ya auro mamar shi da aka haife shi, waye ya kula da wani? Babanka ne ya kula da kai ko mamarka ce ta kula da kai? Ina babanka yake da lokacin da zai tsaya kula da kai? Eh, ba lokaci. Eh, to ku fahimci wani abu, kulawar da uwa take yi ma ɗanta yana da lokaci. Akwai inda in aka zo ita ta gama nata aikin, waye zai ɗora daga nan? Mace. Shi yasa ai kamar yadda akwai rufin asirin da uwa kaɗai ke ma ɗanta, akwai rufin asirin da mata kaɗai ke wa mijinta. Tunda yanzu a shekaruna da shekarun duk wanda ke nan gurin, mahaifiyarsa ta ga tsiraicinsa, kaga sai a babi na lalura ko? Amma matarsa fa, kuna ganewa?
To wannan aikin na kula da namiji da mace ya kamata ta ɗora daga inda mamashi ya kamata ta yi mai, to sai matan sai suka kasa, sai suka ƙi. Duk matar da ta kula da mijinta irin kulawar da ya uwa ta yi dawa ɗanta, to shi kuma mijin zai tausaya mata irin tausayin da yake ma mahaifiyarsa. Kun fahimci abin? Kun gane karatun? Idan kuna so ku gane haka, lokacin da aka fara wa Annabi wahayi, aina na Khadija da ya dawo gida yake zammiluni zammiluni, na ga wani abu ina jin tsoro, ban san me zai faru da ni ba. Nana Khadija ce masa te kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba, saboda innaka la tasilur rahim, kana sadar da wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyin wanda ba wanda zai ɗauki nauyin shi, wa taksibul ma'adu, abin da yake wanda babu na amfani cikin mutane kana samar da shi, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, wanda ya shiga cikin matsala an danne masa haƙi an rasa wanda zai kwato, kakan tashi ka kwato, wa taqrid daifi, kana girmama bako. Dan Allah zaunawa ta yi ba zaunawa ta yi ba, saboda nemo wa Annabi solution sai ta ɗauke shi ta ce su tafi wajen Waraqata bin Nawfal. Da suka je ta ce yabna akhi isma min ibn akhika, ya kai dan dan uwana saurara ka ji dan dan uwanka me yake faɗa. Ai lokacin ne fa akhbarahu al-khabara, da Annabi ya bashi labari sai Warqa ya ce masa hada na Musa alladhi nazzala Allahu ala Musa. Ai abin da ka gani mala'ikan da ya zo ma Annabi Musa ne wannan, dan neman solution ko. To sai ka koma ka gani a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na Khadija ita ke kula da shi ko shi yake kula da ita? Duk matsalar da aka ɗibo waje da an shigo gida za ta yi ƙoƙari ta samar da wa solution. To sai mata sai suka koma yanzu kowace tana jira wai namiji ne zai kula da ita. Eh, shi namiji kai ku dai ƙyale shi, Allah ya yi shi ne dama ya zo duniya don ya tare muku bala'i kawai. Shi yasa aka yi shi wani katako katako rodo rodo in yana tafiya, ko kuwa ka kalli nan ɗinsa mana da jan idan shi, kai ka san cewa ka an turo shi ne don ya zo ya tare bala'i kawai. Oh, wannan tunanin mata su daina shi. To irin waɗannan matsalolin suna faruwa. Akwai iyayen da sun mai da 'ya'yansu sun zama kadara yanzu, kasuwanci, neman kuɗi kawai suke da 'ya'yansu. Wallahi yana cikin cin amanar da iyaye ke mai 'ya'ya a yanzu. Eh, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.